Ta ce, "Nate, ina ɗauke da cikin ɗanka fa, mene yasa za ka yi min haka? San ba ɗana ba ne." Ta ce, "Me kake faɗa? Ka san ba wanda nake da shi bayan kai. Me yasa kake so ka ringa kushe ni a ko da yaushe?" Ya ringa kalle ta ya ce, "Karki zata cewa ban san wannan namijin da kike jira ba bayan ni. Karki zata wai ban sani ba ne, na miki shiru ne." "Eh, amma ka san kai ne nake kasancewa da shi a ko da yaushe. Me yasa to za ka ringa cin min fuska ne? Amma ka san da cewa ina matuƙar son ka." Nan kawai ya kalle ta yake ce mata, "A wai soyayya?" Kawai sai ya fashe da dariya. "Ai san baki cancantu wadda za ta faɗi wannan kalmar ba." Nan kawai ta kalle shi ta ɗan ja iska ta ce, "Mate, na san da cewa kana cikin fisata ne saboda matarka ta rabu da kai. Wannan ɗan fa naka ne, ko da a ce matarka ta rabu da kai, ba za ka ce ka rabu da soyayya ba, saboda yanzu kana da yaro. Kamata ya mi farin ciki mu rayu a tare ga baki ɗayan mu, ba wai ka ringa kushe ne ba." Nan haka ya ture ta ya ce, "Ni fa san ba na san ki. Wannan shine shaidan da zai sa matana ta ki dawowa gare ni. Amma ka san matanka ko yanzu haka ba ma ta daga kiran ka." Ya ce, "Ƙwarai, saboda ta fusata ne, amma na san dole za ta dawo gare ni nan da ba da jimawa ba." Mai gadin shi ce, "Labari mara daɗi, matarka ta sai da wannan gidan. Sunanta ne akan komi. Lokacin kuna birthday watannin da suka wuce tare da lekin ɗin can, wani ya ga gidan ya siya saboda farashin ya yi gara basa sosan gaske. Yanzu ya ce min ne kowa ya fita a share mai gidan. Hakan ba zai kasance ba, da gaske matana ta tafi ta bar ni?" Ta ce, "Net, karka damu, yanzu fa matarka ta sai da gidan, ka zo mi rayuwar mu tare kawai." Ya tura ta ya ce, "Ka lemo wanda ya siya, ka ce mai za a rurruba mai kuɗinsa domin ba za a siyar da gidan ba." Ya ce, "An gama." Nan ya shaƙi iska ya ce, "Wannan gidan Rosi na ne, babu wanda ya isa ya tafi da shi, kuma dole na dawo da gidan nan yanzu yanzu nan." Haka ya wuce yana tafiya ce, "Sai na lemo ki, Rose." Nan kuma ga Mason, yau gaba ɗaya ta mai daɗi, ya sha barasa, ya yi tatil, ya taho yana maye. Yana zuwa ya ce, "Rosie, ya kamata ki fara cin kek ɗin nan ni." Sai ta ansa za ta ci, ya ce mata, "Ko na tsaya ne?" Sai ta kalle shi take cewa, "Mason, ka sha barasa ne hala ko? Hakan bai ma kyau kwata-kwata." Ya ce, "Ko ɗaya, amma sai dai na yi hakan ne kawai saboda ke ne, saboda ke na sha barasa a yau ɗin nan." Ta ce mai, "Mason, me kake yi haka? Ka daina mana. Wai ko dai zaki ce har yanzu baki riga kin aminta da ni ba ne duk tsawon wannan shekarun? Eh, me yasa kika mun ƙarya da kika ce zaki aure ni ne? Eh, kin riga fa kin ce zaki aure ni a gaban kowa da kowa." Nan kawai sai ta ɗan shafa mai kai ta ce, "San ba wai haka nake nufi ba, na ga ka shawo ne baka fahimtar komi, shi yasa na ci ya kai ɗago." Ce, "Au, wai da gaske kike?" Nan ta ce, "Amma kai ko shine zaka mun wasa da hankali ko? Aika ko zaka sani." Nan kawai yunƙuro ya taso, yana tasowa kawai ta tafi kenan za ta faɗi, sai ta labo mata kai yake cewa, "To ina tunanin ko dai zaki hukunta ni ne."
Nan kawai ta mai ƙori da ido, shi ma ya bi ta da namujiya. Haka kawai suka yi kallon juna. Bara nan ku huta da tallace-tallacen nan, su gama aikin su, mu ma mu ci gaba da kashi kafin nan dai ga yanan Telegram, kaza kaza, WhatsApp, YouTube, duk ku bi following.
Nan ko gashi sai sintiri yake a titi yana, "Me yasa ba ta daga wayata ne? Har sim na canja, me yasa ba ta daga waya na? Na rasa ganewar Rosi." Nan kawai sai ya tsaya ya ɗan yi tunani, ya tunano wani abu, sai kawai ya tsaya ya typing a wayan shi baka kaka. Yana typing sai ya daga waya ce, "Barka da Allah, na ce ina magana da a kamar Rosi ne?" Ce, "Eh, ita ce." Ya ce, "Yawa, kina magana da Nathan Show ne. Da Allah Rosi tana tare da ke ne?" Ta ce, "A, ba ta tare da ni. Me yasa kake lemanta?" Ya ce, "A, mun dan samu rashin fahimta da ita ne. Eh, na ta duba ta ne, ban san inda za na same ta ba, shi yasa na kira ki. Dan Allah in tana kusa da ke ne, ina so ki faɗa mata bai kamata tana da wannan fishin ba." Ta ce, "Ka dakata kaniyarka. Kai kana da fuskan da zaka iya kallanta ne? A koda yaushe kana sa ta cikin bakin ciki, kana cin amananta gabar idanta da wasu 'yan mata. Ko lokacin da rannan bata da lafiya, ina ka shiga ne? Haka tai ta neman ka bata same ka ba. Haka tana cikin asibiti tana neman ka, ta kira ka a waya su ba adadi, amma da ta kira ka sai wannan ballagazar yarinyar ta hana ka ɗaukan wannan waya. Me yasa matarka take neman ka ne, take kiran ka a waya? Me yasa take so ta shiga rayuwar mu ta takura mana? Ban damu ba, amma kwata-kwata ba za a daga wannan kiran ba, dole mu daƙile shi." Ta katse wayar.
Ta aji. Haka ta rasa mai taimakonta. Kuko kuna nan kuna ta shashancin ku da ballagazar yarinyar nan, har jiri ya ibe ta, ta faɗi a cikin wannan asibiti, babu mai taimakonta ko na kusa da ita kusa da ita. Haka shi ma bai san lokacin da ya dafa ƙasa ba, sai nan ya fara tuna wahalalun da ta sha a rayuwanta. Ta sha wahala, baƙar wahala fiye da yacce ake tunani. Hatta birthday na shi ma bai ma bata lokaci. A gaban idon shi har zoben hannunta wancan ta ce take so ta cire ta bata, bata ce komi ba. Nan yake cewa, "Rosie, ina mai baki haƙuri, na san cewa na cutar da ke da yawa, kwata-kwata ban baki lokuta na ba. Na san dukkanin wannan abin matsala na ne. Kin bani lokaci da zan gyara, amma kwata-kwata idona ya rufe, na kasa ganewa. Amma za na lemo ki a daren nan duk inda kike." Sai ya ji aka kira su a waya, bai ma tsaya duba suna ba, yana ɗagawa ya ce, "Rosie." Ya ce, "A'a yallaɓai, ni ne. Na gano inda matarka take." Nan haka ya yi zumbur ya miƙe domin ya ji daɗin labarin nan. Su kuma ga sunan Mason da Rosie, wato a cikin gidan da ta dawo nasa. Nan take ce mai, "Jiya da daddare ka shawo da yawa, ka rage shan barasa." Nan suka ji ana dukan ƙofa, yana, "Rosie, na san kina wannan wajajen, dan Allah ki zo ki buɗe mun ƙofa. Rosie, ni ne mijinki Nathan." Kuma samun bidiyon mu na YouTube, ka shiga YouTube, ka zo nan kai searching King Amir, yana fitowa sai ka sambaɗa searching, yana fitowa ka zo ka lemo channel namu. Wannan ita ce original channel namu. Kana shiga ka taba kan subscribing, sai ka ƙara tabawa wajen ka sa alamar all. Yana nan shi kuma anan sai jijjige ƙofar nan yayi yana duka, yana, "Rosie, na san kina ciki, dan Allah ki zo zami magana. Rosie, na san na yi kuskure, ki zo ko kaɗan ne ki ganni, zami magana, Rosie." Nan kawai sai ya juya, yana juyawa sai ya ji an buɗe ƙofan, sai ya waigo da sauri ya ce, "Rosie." Sai Mason ya ce mai, "Ya aka yi ne baba, ya ake ciki ne? Kana fa damun mu da yawa, me kake yi a nan?"
Ya ce, "Ko dai na saba namba ne?" Ya ce, "Watakila namba ka saba." Sai gashi ta fito tana, "Na ce ka mai magana ne, kai kuma me ka zo yi, me ka zo ka min a nan?" Shi dai kawai binta da ido yayi. Sai shi kuma Mason ya koma ya ce, "Ya haƙuri yan mata, kawai na ji ya zo yana damun mu da sanyin safiya ne, shine na zo na ga waye. Yan mata, kin ga yadda rigan nan tawa ta yi miki kyau?" Nan ya zo ya ce, "Ban taɓa tunanin kai ba ne. Menene kake yi tare da Rosie ne? Eh, menene ya faru kuma jiya da daddare? Ka faɗa min me?" Ya tare shi ya ce, "Dakata min a huce."
Har in ina wajen ai baka isa ka taɓa ta ba. Haka ya ture shi. Ta kalle shi ta ce mai, "Nathan, dawai duka na za ka yi?" Ya ce, "Ko ɗaya, ba zan na iya dukan ki ba, amma sai dai so nake wannan ba magen na sa shi ya san ina ne wajen zaman shi." Ya tunkaro ya ɓoye bayan ta ya ce, "Dan Allah karki bari ya cutar da ni." Ta ce mai, "Ai karka damu, ina wajen, ba wanda ya isa ya taɓa ka." Abun nan ya fi sata shi. Ya tunkaro, ta tare shi, ta ture shi, ta ce, "Nathan, ka sake ka ƙetare iyakarka. Zan kawo muku ci gaban labarin nan. Domin samun ci gaban sa, kai following ɗina, sannan kai comment da 2. Da zarar na ɗora ci gaban sa zaka gansa kai tsaye ba wata wata, domin akwai cakwakiya nake faɗa muku. Idan kuma yanzu kake so ka kalli ci gaban sa, yanzu haka yana kan YouTube channel ɗina. Ka shiga YouTube kai searching King Amir, yana fito maka, zaka ga ci gaban sa kai. Kar ka mance da alaman subscribing, sannan ka sambaɗi hatimin ƙararrawa, kai sharing domin samun bidiyoyi kalan waɗannan. Na gode mu kapta.